Ina zaune a gidana, mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya bugo min waya, ya ce zan zo maka da Tinubu gida. Na ce ka zo. Ya zo gidana, ya ce ga Tinubu na kawo maka, ina son ku zaɓe shi. Na ce, "Your Excellency," na ce, "wallahi tallahi ba dan kai ba ba zan zaɓi wannan mutumin ba," a gaban Tinubu, a gabansa. Na ce, amma alherin da yake tsakaninmu da kai, ba abin da za ka nema a wajenmu ba za mu yi maka ba. Na ce, amma ina da mutane, sai na kira su mun zauna da ni da ku da su mu yi magana tukunna mu amince, yaushe za ku iya zuwa? Tinubu ya duba lokacin sai ke ran Juma'a. Na kira abokanai na da mutane na da sauransu duka, suka ce eh, za su zo. Mu sama da 30 muka taru a gidana. Tinubu ya tashi ya zo, muka zauna, muka ce masa ga matsalar da muka samu da Buhari shekara 8, ya yi mana wa'adi ya saba, ya yi mana wa'adi ya saba. Kai miye za ka yi wa Arewa? Ba mu yi kanmu ba, me za ka yi wa Arewa a tsaro? Me za ka yi wa Arewa a noma? Me za ka yi wa Arewa a kaza da kaza da kaza? Sai da ya gama faɗa, muka ce daban da wanda Buhari bai yi ba. Sai muka ce akwai adalci mutane da suke wakiltar mutum musulmi sama da miliyan 60 na Najeriya, a ce a duk cabinet ɗin nan ba wakilinsu ko ɗaya? Tinubu ya ce ba adalci. Na ce to ka duba a ministocin nan gabaki ɗaya ba 'yan ɗariƙa. Ka duba a ciyamomi na board gabaki ɗaya ba 'yan ɗariƙa. Kuma mu muke da yawan musulmi da muke yi wannan. Yake na yi muku wa'adi zan yi muku adalci. Na yi muku wa'adi zan yi muku adalci. Ni yake kiran taro a Abuja a yi mitin. Halifa Sani da shi ake zuwa mitin. Gashi kowa yana ji, a gaban kowa nake faɗa. Tinubu bai taɓa bani kwabo ba lokacin kamfen. Har izuwa yau Tinubu bai taɓa aiko min kwabo ba. Ni nake tara kuɗi a wajen abokanai na na alheri, mu kama hotel, mu ba mutane kuɗin ticket, mu yi meeting yaya za a yi a taimaki Muslim Muslim ticket. Aka kafa wannan gwamnati. Halifa Sani bai taɓa zuwa ya ce mun ka kai ni wajen Tinubu na neman taimako ba, amma duk taro da muka kira da shi muke kira. Ba a saka masa da alheri ba, za a saka masa da tsiya? Aikin da ya yi, ko a cikinku akwai wanda ya taɓa jin ya yi wa'azi ya zagi gwamnati ko ya zagi wani wanda ya shafi gwamnati? Mu ba aikinmu ba ne. Aikinmu mu ce jama'a su yi haƙuri. Aikinmu mu ce a bi gwamnati. Aikinmu mu ce a bi, a bi, a bi, a bi, a bi. A kama mutum saboda zalunci kwana 50, duk laifin da ka yi kwana 3 ne aka ce a kai ka kotu a caje ka.
Saboda yana malami kuma shi ya taimaka ya kawo gwamnati? Saboda haka, ‘yan uwa, mu ‘yan Najeriya ne, Najeriya nan ƙasanmu ne, ba wanda ya isa ya cuce mu mu haƙura. Ban ma da ƙarfi, ban ma da komai, amma muna da Allah, kuma muna da ƙuri'anmu. Muna da ƙuri'anmu. Na gaya muku tun da farko, Allah da ya halicce mu ya ce, "Ka yi sallah in saka maka," amma ba wani bani Adam da zai zo ya ce, "Ka zaɓe ni, zan yi maka kaza," ya ƙi, kuma gobe ya zo ya ce, "Ka zaɓe ni," in zaɓe shi. Babu shi. Duk wanda suka yi mana alheri, za mu saka musu da alheri. Duk wanda ya zaɓe mu, ya lura da mu, ya kula da mu, za mu kula da shi. Wannan shine ɗabi'ar haya. Amma duk wanda ya zaɓe mu, ya samu muka zaɓe shi, ya yarda mu, mu ma lokacin bukatarsa za mu yarda shi. Wallahi tallahi, tun da Tinubu ya zo gidana har zuwa yau bai taɓa bani kwabo ɗaya ba, balle ya bani in kai wa wani. Kuma ni na fi ƙarfin in je wajen wani in ce ka bani. Ni da nake da Allah, ina da Allah, waye ya isa in je wajen sa in ce ka bani? Babu. Idan ma dama dama ya ce zai tafi da Kashim ɗin, za mu zauna mu sake negotiation. Amma idan suka ce ba da Kashim za su tafi ba, hanyar su daban, hanyar mu daban. ‘Yan uwa, kar ku yi wasa da ƙuri'arku, kar ku yi wasa da haƙƙinku, ku zaɓi wanda yake son ku. Duk wanda bai son ku, ku yatsar da shi, kowaye shi. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.